Ta ce. Alhamdulillah lazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Na gode ma Allah. Na ma na sa raina, na san Allah zai dawo da ita. Zai dawo da ita. Na gode ma Allah, na gode ma Allah.
Hello, this way, sir. Clear that queue. Clear.
Oh, sorry.
Ina daga cikin wanda suka ɗau hanya ma tun kafin ma gwamnatin Najeriya ta ɗauki mataki. Na ɗau hanya don ganin cewa na biya ta Ethiopia, amma daga baya na ga takarda daga federal government cewa za a dawo ta, za a fitar da ɗalibai ta Egypt, sai na dawo Khartoum.
Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da mu daga cikin tsintsi da wani masifu da muka gani, amma babu komai za mu ce mun gode wa Allah. Amma gaskiya abubuwan da muka gani na rayuwa, muka sha wahala, gaskiya ni dai zan ce ban taɓa shan wahalar nan a duniya ba, saboda an je an zube mu a boda sati guda, ba abinci, ba ruwa, ba wanka, ba komai.
Mun ji daɗi da muka dawo, alhamdulillah mun dawo lafiya. Gaskiya mun wahala a hanya daga Khartoum zuwa bodan Arjun, daga Arjun kuma zuwa nan daga Egypt, insha Allah. Gaskiya dai mun wahala, alhamdulillah. Abubuwa da yawa sun faru, wa'inda ba su da lafiya. Kwanan mu 7, mun yi sati ɗaya. Gaskiya ban iya koma, ba zan koma ba.
Mako da suka wuce yana cikin bakin ciki, bana iya bacci, ban da sukuni saboda halin da 'yata ta shiga ciki. Sun yi kusan kwanansu 6 a titi, ba wurin kwanciya, ba abin da ma za su ɗora kansu, ga tsada abinci, ga komai, suna cikin tashin hankali a bakin boda. Saboda haka yau farin ciki na baya yin misaltuwa gaskiya, sai dai mu godiya ga Allah.
Mun gode ma Allah da ya bar mu da imanin mu, mun gode mishi, alhamdulillah, alhamdulillah.